أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ما بعد. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da halin da ake ciki a yaƙin Rasha da Ukraine. A baya mun kawo muku rahotanni daban-daban game da abubuwan da suke faruwa na wannan yaƙi. Sai dai wajibi ne mu san cewa ƙaryayyaki sukan shigo, musamman daga ɓangaren wasu gidajen talabijin da wasu jaridu na ƙasashen Turai game da yaƙin Rasha da Ukraine. Sukan yi ƙoƙari su ɓoye nasarorin da Rasha take samu tare da bayyana nasu nasarorin. Haka abin da muka ambata muku na rahotanni cewar mutane suna ta guduwa daga cikin Rasha saboda kira na gangami da Putin ya na shiga aikin soji, wasu daga cikin jami'an ƙasar Rasha da ainihin wato ko 'yan jaridunsu sun ƙaryata tabbatuwar wannan abin. Tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi, ana ta samun 'yan gudun hijira daga kowane ɓangare. Wasu na guduwa daga ainihin wato ko Rasha, wasu na guduwa daga Ukraine suna shiga makwabta. Wannan shine abin da suka tabbatar yana faruwa. Takura mutane su shiga aikin soji, kamar da suka bayyana, Putin bai takura mutane ba. Hatta wancan rahoto da muka mun ambaci cewar ya ce waɗanda suke da ƙwarewa a aikin soji da waɗanda suke da ainihin wato tsofaffin sojoji ne. To kaga abin bai shafi ma fararen hula ba, Allahumma illa sai dai idan kira aka yi na a haɗa da wasu daga cikin masu sha'awar shiga aikin soja daga cikin fararen hula. Haka dai na karanta a kafafen yaɗa labaran Rasha, waɗanda tun an kore su Amurka ta yanke hulɗa da su, shi yasa samun labarai daga gare su yake da matuƙar wahala. Abin da zai tabbatar maka da cewa akwai siyasa a cikin abin, yanda aka yanke hulɗa da su kuma aka toshe hanyoyin da za a iya samun labaran su, kaga kenan ba zallar adalci a cikin abin. Duk lokacin da abokin gabanka zai buɗe ƙofar da za a samu labarai daga ɓangarensa, amma ya toshe ƙofar da za a samu labarai daga ɓangaren maƙiyinsa, ta yadda su kansu waɗanda za su yaɗa labaran nashi ɗin, duk abin da za su faɗi ba komai suke da ‘yancin faɗa ba, to akwai ta siyasa ta a ɓoye gaskiya a cikin abin. To a yanzu halin da ake ciki, akwai ƙuri'ar raba gaddama wacce ake tsakanin Ukraine da Rasha akan birane guda huɗu wanda Rasha ta mamaye. Daga cikinsu akwai birnin Donbass, wanda shine mafi girman, wato akwai Donbass, akwai Kharkiv da wasu birane guda biyu da za mu je su. Yanda tsarin yake shine tsari ne da aka zo da shi na al'ummar da ke cikin waɗannan yankuna guda huɗu da aka mamaya su zo su kaɗa ƙuri'a. Wanda yake so ya riske da yankin sai ya haɗe da Rasha, ya zo ya kaɗa ƙuri'a. Wanda baya so ya koma bayan Ukraine. To kamar yadda rahotanni suka nuna, mafi yawan al'ummar yankin sun fi kaɗa ƙuri'a ga Rasha. Shi yasa tun farko za mu samu cewa Amurka bata yarda da wannan wato ƙuri'a ta raba gaddama ba, kamar da ita ma ƙasar Ukraine bata amince da hakan ba. Hakan ne yasa mahukuntan ƙasar suka yi horo mai tsanani, suka ɗauki mataki mai tsanani cewa duk wanda aka samu ya yi tarayya cikin kaɗa wannan ƙuri'a, za a yanke masa horo ɗaurin shekara 5 a gidan yari. Da wasu hukunce-hukunce da suka zo da su, sannan sukan tura jami'an tsaron su je su riƙa kai farmaki kan mata da yara waɗanda suke zuwa wajen wannan ƙuri'a, tare da fasa taron su ta hanyar jefa musu barkonon tsohuwa da zaluntar su. Kamar da in ka bibi kafafen yaɗa labaran can ɓangaren, Za ka riƙa gani bidiyo ma suke sawa ka kalla, sannan kuma ga hotunan abubuwan da ke faruwa, cin zarafin da sojojin Ukraine suke wa al'ummar waɗannan yankuna guda biyu saboda sun zo za su kaɗa wannan ƙuri'a. Bari mu karanta rahoton daidai da yanda jaridar NPR ta rawaito cewa yankunan Ukraine da suka mamaye sun kaɗa ƙuri'ar shiga Rasha a zaɓen raba gardama. Waɗannan yankuna guda huɗu wanda suke ƙarƙashin mamayar Rasha, kuma Ukraine ta zo take fafatawa da Rasha domin ta karɓo waɗannan yankuna. Ƙarshe dai aka zo aka yi tsarin wato koyin wannan ƙuri'a. Ƙarshe an samu kaso mafi tsoka sun yi musharaka, sun yi tarayya wajen kaɗa wannan ƙuri'a, duk da barazanar da suka fuskanta daga ƙasar Ukraine ɗin da kuma watsin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na rashin goyon bayan wannan tsari. Suke cewa sakamakon da kafafen yaɗa labaran ƙasar Rasha suka rawaito jiya Talata sun nuna cewa sama da kashi 98 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da matakin a jamhuriyar jama'ar Donetsk da Luhansk, kaga yanki biyu kenan. Yace yayin da kashi 93 cikin 100 suka zaɓe shi a yankin Zaporizhzhia da kashi 88 a yankin Kherson. Duka waɗannan yankuna guda huɗu da na ambata muku sun kaɗa ƙuri'a, kuma mafi yawan yankin su suka fita suka musharaka, ‘yan kaɗan ne ba su fita ba duk da barazanar da suka samu. Ana kallon ƙuri'ar raba gardama a matsayin wani yunƙuri na farko da Rasha ta ɗauko na mamaye yankuna, duk da cewa ba a fayyace ainihin jadawalin lokaci ba. Dukkan waɗannan yankuna yankuna ne da yaƙi ya ci su, wanda haka ya bayu ga guduwar wasu da yawa daga cikin mutane. Wannan shine halin da ake ciki. To abin mamaki, wancan ta'addanci da sojojin Ukraine suke akan mutanen da suka fita domin kaɗa ƙuri'a abu ne da ba za ka ji shi a kafafen yaɗa labaran Turai ba, tare da cewa tozarta haƙƙin ɗan adam ne, cin mutuncin mutum ne. Sun fi naƙalto labarin irin abin da yake faruwa a cikin Rasha, yaro ya je ya kai farmaki, ya kashe mutane, sannan daga bisani ya kashe kansa. To bayan bincike ta bayyana cewa shi wannan yaro ba wai saboda an tursasa masa shiga aikin soja ba ne, a'a, mutum ne mai taɓin hankali, kuma dama ana duba lafiyarsa a daidai wannan lokacin ne ya je wannan aika-aika, ba mutum ne mai hankali ba. Kaga duk mutumin da ba shi da lafiya ba za a ba da misali da shi ba. To wannan shine abin da yake wakana. Tare da haka kuma ƙasar Amurka na ci gaba da baiwa Ukraine makamai. Kwanan nan ma aka yi wani kasafi na Amurka za ta fitar da kuɗaɗe sama da biliyan 1 domin bawa Ukraine a matsayin tallafi domin ta mallaki wasu manyan makamai da za ta yaƙi da Rasha. Duk da yake Rasha ɗin ta yi martani ga Amurka, bari mu ji me ya faru. A kamfanin dillancin labaran Reuters ya bayar da rahoto a ranar Talata cewa Washington na kammala wani sabon shirin ba da taimakon soji ga Ukraine a cikin rikicinta da Rasha. Za a bayar da sanarwar sake kai wasu makamai na dala biliyan 1 da miliyan 1 zuwa Kyiv a cikin kwanaki masu zuwa, a cewar wasu jami'an Amurka da ba a bayyana sunayensu ba, waɗanda suka yi magana da kamfanonin dillancin labarai. Wannan shine yunkurin Amurka, wannan shine tsarin da Amurka ta ɗauko na ɗaukar ɓangaranci a cikin wannan yaƙi. Dama na gaya muku tun a baya ba zai yiwu ainihin wato ko ƙasashen Turawan Yamma su ba da tallafi ga su fito kai tsaye su shiga wannan yaƙi ba, sai dai za su iya ba da tallafi ne ta ƙarƙashin ƙasa. To sai dai wannan yunkuri na ƙasar Amurka ya fuskanci barazana daga Rasha, kamar yadda jaridar NPR ta rawaito cewa Rasha ta gargaɗi Amurka akan yin katsalandan tare da ɗaukar ɓangaranci a cikin wannan yaƙi ta hanyar taimakawa Zelensky da makamai. Wannan shine halin da ake ciki yanzu. Abin da ake jira, yaushe ne Amurka za ta ba da waɗancan kuɗaɗe, yaushe ne za a kawo Ukraine waɗannan makamai a matsayin tallafin Amurka, sannan wani martani Rasha za ta iya yi, sannan wani mataki ƙasashen duniya za su ɗauka, wani hukunci za su iya yi game da wannan abu da ya kasance. Baya ga haka, Putin ya zargi ƙasashen Turai, ƙasar Amurka da ƙawayenta da cewa suna jefa ƙasashen duniya a cikin matsalar abinci da tsadar rayuwa da gangan. Ga yadda rahoton ya zo. Amurka da ƙawayenta masu arziki suna haifar da matsalar abinci a duniya ta hanyar lalata kasuwa, in ji shugaban Rasha. Putin ya ce, wasu manyan ƙasashe suna da manufofin kuɗi da na abinci waɗanda suka haifar da sakamakon da muke lura da su a yanzu, in ji Putin. Ya ƙara da cewa za a iya kwatanta halayya a matsayin matsala ba tare da wani ƙarin gishiri ba. Ya yi nuni da cewa Amurka ta kasance mai fitar da kayan abinci a bara, amma yanzu ta zama mai shigo da kayan abinci. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce manufofin kuɗi da cinikayya da ƙasashen yamma ƙarƙashin jagorancin Amurka ke aiwatarwa su ne tushen matsalar ƙarancin abinci a duniya. Ƙasashen yammacin duniya na amfani da dukiyoyinsu da ƙarfinsu wajen buga kuɗi wajen kwashe kayayyakin abinci daga kasuwannin duniya. Wannan ita ce tuhumar da Putin yi wa ƙasashen Turai cewa suna jefa duniya a cikin matsalar abinci sakamakon wannan yaƙin da ake ciki. ‘Yan uwa masu kallo, idan muka haɗa rahotannin gaba ɗaya zai ba ku sakamakon abin da muka bayyana muku Akwai badakala sosai a cikin rahotannin da ke zuwa mana game da yaƙin Rasha da Ukraine. Ba wai ina goyon bayan kowane ɓangare a cikin su ba ne, domin dukansu a wajena maƙiya addini na ne. Ba wanda zan wanke, ba wanda zan kare. To amma akwai rashin gaskiya a cikin abin, ana ɓoye abin da bai dace a ɓoye ba, wanda hakan cin amanar masu kallo ne. Allah Ubangiji ya kyauta. Shi yasa da yawa zaka ga mun raja akan nasarorin da wa ainihin wato ko Ukraine take samu ba tare da an faɗi nasarar da ita Rasha take samu ba. Idan muna so mu fahimci wannan siyasar ta ɓoye labari, mu koma mu duba yadda ake ɓoye mana irin ta'addanci da zaluncin da ake wa al'ummar ƙasar Filistin. Duk abin da yake faruwa za ga da yawa ana ɓoyewa. Abin da zai fito fili, ba za a ce an zalunce su, masu makamai sun kai musu farmaki daga, wato ba za a ce sojojin Isra'ila sun kai farmaki akan fararen hula ba, sai dai a ce sun yi gumurzu da al'ummar ƙasar Filistin dan a nuna duniya cewa Filistinawa 'yan ta'adda ne. To wannan shine matsalar da ake ciki. Babu abin da za mu ce sai dai Allah zauna mana da duniya gaba ɗaya lafiya, musamman ƙasashenmu na musulunci, ya kare mu daga sharrin masu sharri. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.